Wannan yana nuna mana cewa fa inda a ce sallah muna yin ta yadda ta kamata, da duk matsalolin wallahi za ta magance mana. Saboda in dai har kana da wata damuwa amma qurratu ayn ɗinka a cikin sallah yake, sau 5 zaka je ka riƙa samun qurratu ayn, ai ba za a barka da wata damuwa ba. Yanzu a yi maka mutuwa, kana cikin damuwar ina zaka shiga da wannan babbar mutuwa, ta ina zaka fara rayuwa, sai aka kira sallah. To kana shiga cikin sallah, in dai har ta zama maka qurratu ayn, to daga nan ka manta da wannan damuwar, kana fitowa zaka ji ta zama sabuwa, kamar dama baka rasa kowa ba, tunda ka samu Allahu Rabbul Alamin. Sannan wannan da ya mutu can ya je, kai ma sai ka ji yanzu kuma ka fara marmarin ina ma lokacin ka kai ma ka je ka same shi a can, saboda yanzu ka gama ganawa da Ubangiji. Na fata ana fahimta. Ibnul Qayyim yake cewa wato ɗaya daga cikin hikimomin da suka sa ake gaya mana irin waɗannan ta yadda zaka iya samun nutsuwar zuciya akan ibada. Yana magana ne akan itikaf, sai ke cewa yadda mutum yake iya sai ya zo ganawa da Ubangiji yake jin ƙarshen nutsuwa. Yace babban amfani wannan ba za ka gane shi ba sai ran da aka danne ka a cikin rami, aka rufe, aka tafi, aka barka. Sai ga dama kai ka saba, ba wani abu ba kwa wurinka. Idan kana cikin sallah da kai da waye yanzu? Daga kai sai Allah, ai kawai kana ganawa da Ubangiji. To wanda ya shiga itikafi ai ya bar duk wannan duniyar da ya zo ya shiga cikin masallaci, sai ya zama da idan aka yi sallah fita ake yi, yanzu kuma ka yi sallah ma ka zauna, shine bambancin. To duk mutumin da ya saba irin waɗannan lokuta da yake Allah kaɗai yake tuna kuma yana jin daɗinsa, sai aka ce yau ya rabu da kowa ya tafi wurin Allah. In ya je can kana tsammani zai samu damuwa? Dama asalin farin cikinsa in yana ganawa da Ubangiji. Sai aka ce yanzu za a raba ka, ba za ka sake jin ana hayaniya a sama ba ma za ka ji ba, saboda kana cikin rami. In kunna lantarki ba za ka gani ba, in motoci suna horn ba za ka ji ba, in wani yana abubuwa a waje da yake sa idon ka gani yanzu ba an rufe idon, an rufe kunnen, an toshe hancin, an toshe, ba abin da yake aiki yanzu. Ka kwanta ka samu nutsuwa, sai aka lulluɓe ka, sai zama ka fita daga wannan duniyar. Waɗanda suke cikin wannan duniyar sun goge rajistan ka a cikin waɗanda suke wurinsu. Yanzu ka koma cikin alamul arwah. To sai ka fara jin asalin daɗi, sai ka gane ashe ɗanɗanon da da kake ji a cikin sallar nan ga asalinsa a nan. Sai zama kukuna ta masa kuka a nan, shi kuma yana ta jin daɗi a can. Dama ya ɗan ɗanɗana irin wannan daɗin, in ya je can sai ya je asalin daɗin ultimate. Na fata a fahimta. Inda ba don irin wannan ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce idan mumini ya mutu ku yi gaggawan kai shi, ai zai je fara jin daɗin sa ne, kar ku bata masa lokaci a nan duniyar. Inda ya san an je can ba a jin daɗi, ba zai ce ai saurin kai mutum ba, in dai mumini ne. Allah ya sa mu dace.